أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله wannan rana ta 23 ga watan Ramadan, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 23 ga watan March 2025, a tafsir da muke gabatarwa a wannan masallaci na Sheikh Jafar Mahmud Adam da ke shari'ar Turba, muna nan a cikin tafsirin Suratun Nisa, aya ta 93, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa man yaqtul mu'minan muta'ammida. Amma kafin wannan, kaman yanda jiya, akwai buƙatar a ce jela da Allah ya yi wa wannan ayar da wa kana Allahu aliman hakima. Allah shine mai ilimi kuma mai hikima, ilimi cikakke, kamilul ilmi da kuma kamilul hikmati. Wasu kaɗan daga cikin hikima da ilimi na Allah da ya bayyana a cikin wannan hukunci wanda Allah ta'ala ya saukar ga manzansa, ya kuma lazumta wa al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yin aiki da wannan, wanda yana da munasaba da ilimi da hikimar Allah. Allah ta'ala ya ce a ‘yanta wuyaye, baiwa. Kaga hikima ne a ciki, akwai hikima cewa wanda ba shi da ‘yanci ya sami ‘yanci. Kaga akwai hikima, wanda da yake ƙarƙashin bauta yanzu ya zama mai ‘yanci, shi ma yana cin gashin kansa, kuma aka sa sharaɗin imani, ya zama mumini. To kaga wannan yana gwada imani ya hukunta masa samun ‘yanci. To sannan akwai tausayi ga shi wanda ya yi kisa na kuskure ɗin, cewar idan bai sami baiwa ba ko kuma kuɗin da zai ‘yanta ta, sai aka saukar da shi ya yi azumi na wata 2. Kaga nan ma akwai hikima. Kaga idan kuma ya sami dama, to wani wanda yake cikin halin bauta ya sami ‘yanci. Idan bai samu wannan ba, abin kuma ya dawo kansa. To idan muka duba za mu ga idan abin ya shafi ‘yanta wuyaye, to fa'idar ta tsallaka kan wanda ya kisan kuskure zuwa kan wani daban wanda aka ‘yanta. Idan kuma bai da wannan, to fa'idar ta tsaya ne akan shi wanda ya kisan na kuskure ɗin. Tunda ita kafara takan zo wani lokaci fa'idar ta tsallaka kan wani, shine an yi wa wanda ya yi wannan laifin, wanda zai kafara zai ga kamar abin ya yi masa daidai. Wani kuma idan aka ce kuɗi ne kawai, dama yana da kuɗi, an ya ba da kuɗin kawai, kaga shi bai ji ya yi wani aiki ba. Tunda idan mai dukiya ne sosai, aka ce kafara ce ta bayarwa, idan ya bayar dama yana da su. To amma idan aka ce azumi zai yi duk kuɗinsa, ko ku a'a ciyar da miskini zai in yana da kuɗi, to akwai abin da yake ba kuɗin ba ne ba ake kalla, ana kallon shi ya sami wani horo wanda zai ƙara kusanta shi zuwa ga Allah. To wannan shi ma yana ɗaya daga cikin abin da ya shafi wato munasaba ta hikima. To sannan yana daga hikima, Allah ta'ala ya wajabta diyya ga wanda ya kisa na kuskure, saboda wannan dan ta kasance wato nan gaba wannan diyya ɗin nan gaba zai ƙara taka tsantsan, sannan kuma zai zama wato kaman ta zama sababi wanda za ta tsare shi daga afkawa kuskuren ma, balantana kuma ganganci. Yana dai daga wannan hikimar tasa ya wajabta wa aƙila, family kenan, babban gida na wanda ya kisan kuskure, gaba ɗayansu su haɗu a gurin sauke masa wannan nauyi ta ita mai sauke masa nauyi na diyya idan aka zo biya. Saboda idan suka yi haka, to su ma za su ja kunnensa. Yawa za su ja kunnensa, wanda duk ya san shi ma aljihunsa zai motsi, za su ja kunnen wanda ya kisa na kuskure ɗin nan gaba ya riƙa lura. Za kuma su dinga tambayarsa, motar taka ya giyarta, ya kaza, saboda sun san in ya jangalo fa har da su a me a biya. Kaga to shine hikima na a'ila su ma su shigo don ya zamana kada a bashi ba shi da control, zai zama sababi na su ma kansu za su riƙa taka tsantsan, kada nan gaba a dinga ɗaura musu nauyin da ba su suka yi abin ba, shi ya je ya yi.
To hakan zai sauƙaƙa wato irin shi kansa wato kisan na kuskure, balantana a zo kuma da ayi na ganganci. Daga hikima na ƙarshe kuma da iliminsa, Allah ta'ala ya ɗora waɗanda aka kashe musu, ya ɗora su ta hanyar ba su diya da aka yi, wanda Allah ta'ala ya wajabta ta akan waliyai, ‘yan uwa, majibirta lamura na wannan wanda ya kisa na kuskure ɗin. Ta wannan kaɗan daga cikin abin da faɗin Allah ta'ala wa kana Allahu aliman hakima, mazahir, wasu alamomi na hikima, wasu alamomi na ilimin Allah da suka bayyana a cikin wannan hukuncin. To bayan haka kuma Allah ta'ala masani ne ga dukkan komai in general, kuma Allah ta'ala mai hikima ne a cikin dukkan ayyukansa, wanda kuma aka ambata keɓaɓɓun ayyuka ne wanda suka zo a cikin tattare na wannan aya wacce ta gabata. Wa may yaqtul mu'minan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
To a cikin wannan ayar Allah subhanahu wata'ala ya ce wa may yaqtul mu'minan, wanda duk ya kashe mumini, ko mace ko namiji, ko babba ko yaro, muta'ammidan, yana mai ganganci, da gangan, yana mai nufi a zuciyarsa, dama nufin kashe shi yayi, fa jaza'uhu, kai tsaye sakamakon wannan mai kisan na ganganci, jahannamu, ba wani ratsi, fa jaza'uhu jahannamu, sakamakonsa jahannama, khalidan fiha, yana mai dawwama a cikinta, wa ghadiba Allahu alai, sannan kuma Allah ya yi fushi a kansa, ya samu fushin Allah, wa la'anahu, Allah kuma ya nesanta shi da rahama, Allah ya la'ance shi, ya tsine masa, wa adda lahu, Allah kuma ya tanadan masa a cikin jahannama ɗin, ga la'ana ga fushi na Allah, azaban, wata azaba, azima, mai girma. Kaga wannan narko ne akan kisa na ganganci. To wannan kamar yadda ya gabata, Allah ta'ala ya faɗa mana cewa kisa ba zai taho daga mumini akan ɗan uwansa mumini ba, sai dai fa idan kuskure aka samu. Amma a shari'a da hankali mai lafiya, mumini baya kashe mumini in dai ba kuskure ba. Sannan wato kisa kuma yana daga kafirci na aiki. Saboda haka mu kisa na mumini ga mumini kafirci ne, amma alkufurul amali, kafirci na aiki, ba na itikadi na rai ba. Akwai kafirci na rai, kafircewa Allah da manzan Allah da littattafai da ranar lahira da mala'iku da kaddara, wannan shine alkufuru al'aqadi, kafirci na aiki. Shi kuma kisa shi ma kafirci ne, amma a kafirci na itikadi, kuduri wancan kenan. Wannan kuma kafirci ne alkufuru al'amali, kafirci ne na aiki. Sannan aka ambaci kisa a nan tare da wato narkon azaba na mai kisan ganganci, narkon azaba wanda zukata sai sun yi razani, sun girgiza in ka ji wannan. Jahannam khalidan fiha, ghadiba Allahu alai, la'anahu, a'adda lahu azaban azima. Kaga narko ne kan narko in ka irga su guda biyar. Kaga ga jahannama ɗaya, ga dawwama a cikinta biyu, ga fushin Allah uku, ga tsinuwar Allah huɗu, ga tanadin Allah da ya yi wa wannan mai kisan azaba mai girma biyar. Idan ka duba wannan tanadin, dole ne zuciya wacce akwai hasken imani a cikinta sai ta razana. Wannan duk tsorata ta ake, tarhibi ne, tsoratarwa ne, kada mutum ya yadda zuciyarsa ta ɗarsa masa yin kisa, duk yadda lamari ya kai. Sannan kuma yanayi ne wanda zuciya za ta rankwafa. Sannan kuma duk ma'abota hankula idan suka ji wannan narkon ƙwaya biyar, Ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, zubi zubi a cikin wannan ayar. To duk ba abota hankula in suka ji wannan sai sun san kisa ba ƙaramin abu ba ne ba. Da a ce bi a cikin nau'o'in alkaba'ir, wato manya-manyan zanabai, manya-manyan zanabai, babu wani kaba'ir wanda aka jero masa wannan narkon sai wannan, sai kisa, to ya isar. To shi wannan kisan na ganganci, wanda ya sunnanta shi ƙabila ne, shi ya fara sunnanta kisa a doron ƙasa, doron duniya. Har yanzu kuma idan aka yi kisa, a wannan kisan da aka yi sai an ba shi kamasho, yana da kwamishin. Duk sanda aka yi kisa sai an masa kwamishin, ko a ina ne, tunda shi ne wanda ya fara assasa kisa a doron duniya, sanda ya kashe ɗan uwansa Habila, abu kuma ya dame shi don hasada. Hasada kuma ita ta janyo aka yi kisa. Ita ce kuma zunubin farko da aka fara yi a sama, ita ce zunubin farko da aka fara yi a ƙasa. Da aka yi ta kuma a sama, sai da ta fitar da Iblis daga cikin tawaga ta mala'iku. Sannan da aka yi ta a ƙasa, hasada sai da ta janyo aka yi kisa. Watlu alaihim naba'a bani Adama bil haqq idh qarraba qurbanan, suka nemi kusanci, fatuqbila min ahadihima, sai aka karɓa daga ɗaya, daga Habila, walam yutaqabbal min al-akhar, ba a karɓa daga ɗayan ba, ba a karɓa daga Kabila ba, aka karɓa daga Habila. Qala, sai ya ce shi ɗayan wanda aka karɓa, wanda ba a karɓi nasa ba, ya ce wa ɗayan sai ya kashe shi, sai ya kashe shi saboda hasada. Me yasa aka karɓi nasa ba ka karɓi nasa ba? Saboda haka shi kuma ɗayan ya ce ai ba laifinsa ba ne, laifinka ne da ba a karɓi naka ba, ba ka yi ikhlasi ba, ba da ikhlasi kai ba. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓar aiki ne wanda suka yi shi da ikhlasi don tsoron Allah, ba don wata manufa ta daban ba. Sannan ya ci ce la in basatta yadaka ilayya litaqtulani ma ana bibasiti yadiya ilayka liaqtulaka inni akhafu Allah rabbal alamin. Idan da zaka miko hannunka ka shimfiɗa shi a kaina ka danƙe ni dan ka kashe ni, ni ku ba zan ɗaura nawa hannun akan ka dan na kashe ka ba, ni ina tsoron Allah mahaliccin talikai baki ɗaya. Inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar. Ina nufin in ka kashe ni zaka tafi da zunubi na da naka zunubin, sai ka zamo dan wuta. Wadhalika jazaa'u zalimin. Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu. Kaga farkon kisa kenan, shine kisan farko. Sai ransa ta kitsa masa, ta kitsa masa kisan dan uwansa, sai ya kashe dan uwan. Fa asbaha minan nadimin, sai kuma ya zama cikin masu nadama. Ya rasa kuma yadda zai da dan uwan, ya zai binne, saboda ba a taɓa kisa ba, balantana a gaya aka binne. Haka ya dinga yawo da dan uwan a kafaɗa, in zai zauna ya ajiye shi, in zai tashi ya ɗauki ɗan uwan, duk inda zai je ya dinga yawo da gawa. Wannan ba punishment ba ne ba, punishment ne Allah ya yi masa, ba ya yi kisa ba. To punishment na farko haka ya dinga yawo da gawar, haka ya dinga yawo da gawar. Ya rasa ya zai mata, ya alkinta ta. Fa ba'atha Allahu ghurabai yabhathu fil ardi li yuriyahu kaifa yuwari sawata akhi. Sai Allah ya aiko hankaka guda biyu, hankaka suka yi fada, ɗaya ya kashe ɗaya. Da ɗaya ya kashe ɗayan, wanda ya yi kisan sai ya samu gawar ya haƙa rami sai ya binne. Kaga kenan ya bashi idea, ya sayar masa da idea, haka ya kamata kai ma kai. Ni ne katulu a hankaka, kai ne katulu a bani Adam. To katulu na hankaka ya koyar da katulu na bani Adam. Kaga hankaka an ɗau lasin a gurinsa, tsuntsu ya koyar da ɗan Adam. Tsuntsu Allah ya turo shi ya koyar da ɗan Adam, ya bai ɗan Adam lasin. To na ce a ajastu, yanzu ni zan gajiya, an akuna mithla hadal ghurab, in kasance misalin wannan hankakan, fa uwariya sawata akhi, in binne ni ma dan uwana, in binne tsaraicinsa. Haka to sai ya koya daga hankaka, ya haka ya bisi. To kaga kisa. To min ajali zalika katabna ala bani Isra'il annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ard faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Wanda duk yayi kisa ya koyi sunna ne daga wancan kisan na kabila, kuma idan yayi sai an bai kabila wancan. Kaga asalin wanda man sanna alqatla, wanda ya sunnanta kisa. To wannan kisa na ganganci yana cikin saba almubiqat, abubuwa guda bakwai masu halaka mutum: al-ishraku billah, was-sihr, Wa qatlun nafs allati harrama Allah illa bil haqq, kisan rai wacce Allah ya haramta, ba ta yi abin da za a kashe ta ba, shine illa bil haqq. Idan at-thayyibu zani wan nafsu bin nafs, kaga yayi abin da za a kashe shi. Wa tariku lidinihi al-mufariqu lil jama'a, kaga wannan bil haqqi ne kenan ko, wanda kuma wannan shugaba ne yake ba ɗaiɗaikun mutane ba. To wannan yana kuma daga cikin zunubai wanda Allah ta'ala da ya tashi jero laifuffuka manya-manya da ibadur Rahman ba sai wala yaqtuluna an-nafsa lati harrama Allah illa bil haqq. Yana daga manyan laifuka wanda zaka ga in dai an faɗi kada a yi shirka, a kyautata wa iyaye, kada a kusanci alfasha ma zahara min hawa ma batan, to zaka ga qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum, akwai wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. To kaga wannan yana gwada maka girman kisa. To sai malamai suka yi saɓani cikin tawilin ayar, tafsirin ayar. Farko dai Abdullahi ibn Abbas, wanda ya zo ya tambaye shi dangane da wanda ya kisan ganganci, yakan tambaye ka da farko, kai da kake tambayar kayi kisan ne? Idan ka ce kayi kisa, to ba zai rufe maka ƙofar tuba ba, zai gwada maka kayi babban zunubi, ya maka wa'azi, ya tsoratar da kai tunda ka riga kayi. To sannan sai ya ce maka amma ƙofar tuba a buɗe take in fa ka riga kayi. Idan kuma kai masa tambaya ya ce kayi kisan ne, in ka ce ba kai ba, to zai rugurugu da kai, ya gwada maka cewa kana yi in ka shiga wuta ba ka fita ba, saboda kada ka saboda kada kai, saboda wancan kada ya rufe maka ƙofar tuba kuma ka je ka ɗora akan inda ka tsaya. Tunda ana rufe maka ƙofar tuba, ka kashe ɗaya, an ce babu tuba, ba sai ka ce to ai in ci gaba tunda ni dama na san in na tafi na shiga ba fita. Kaga sai ka ci gaba, ka zama da ka lalacewarka kamar mini abin ɗan taka kafa kai, yanzu sai ka zama ka kangare kuma ka ci gaba tunda an rufe ma ƙofar tuba. To sai a buɗe ma ƙofar tuba tunda ka yi haka yake. Idan ko ba kai ba, sai ya ce ai wannan khalidan fiha khuludi ne, khuludi ne abadi qat'i. In ka shiga ba ka ƙara ya razana ka sosai, inda in ka tafi kakkame kakkai tunda dama baka taɓa yi ba. To haka yake yi. Malamai suka ce tare da wato ittifaqihim, sun yi ittifaqi akan zancen al-khawarij da mu'tazila. Malamai sun yi ittifaqi a nan cewa zancen khawarijawa da mu'tazila wa'anda suke cewa wanda duk yayi kisa ko kuma ma gaba ɗaya in general murtakibul kabira yukhladu fin nar, wannan shine aqidar su, haka yake khawarij da mu'tazila, murtakibul kabira yukhladu fin nar, wanda yake aikata babban zunubi in ya shiga wuta ba zai fita ba. Saboda haka a gurin su da mai kisa, da mai cin riba, da mai cin dukiyar maraya, da mai kazafi na almuhsanatul mu'minatul ghafilat, da mai shan abun maye, da mai zina, da mai luwaɗi, da duka mai aikata manyan zunubi in ya shiga wuta, mai aikata manyan zunubi in ya shiga wuta zai dawwama ne dindindin, ba zai fito ba. Haka su wannan shine a aqidar su. To malamai sun yi ittifaki akan wannan aqidar tasu ƙarya ne, lalatacciyar aqida ce. Shi ma kuma kisan rai kasa yake da shirka, tunda inda Allah ta'ala zai ambaci shirka sai ambace ta daban, sai ambaci kuma kisan rai daban. To sannan an tambayi al-Imam Malik, bayan shirka wanne zunubi ne kuma yafi? Ya ce wa masu tambaya su je sa dawo gobe, zai ƙara nazari. Haka ya dinga bin Alƙur'ani, ya riƙa bin Alƙur'ani, ya riƙa, sai ya duba ya ga ba inda Allah ta'ala ya ce fa'zanu bi harbin min Allah, mai zunubin yayi shiri na fito na fito zai yaki da Allah da manzan Allah, sai a gun riba. Sai amsa wa mai tambaya ce shi a inda ya hango riba ya hango gaskiya, saboda duk inda ya duba ba inda Allah ya ce da kansa zai fito yaki da wannan mai zunubin, sai a gun mai riba. To malamai sai suka ce abin da yake na daidai a fassara wannan ayar shine abin da al-Imam al-Muhaqqiq Shamsuddin Ibn al-Qayyim rahmatullahi alai ya faɗa a cikin al-Madarij, littafinsa al-Madarijus Salikin, yayi magana akan wannan, yake cewa bayan ya faɗi ra'ayoyi na ayimma, fassarori na ayimma, in aka ce ayimma shugabanni wanda sun samu wannan matsayin na imama ne sakamakon tsayuwarsu a cikin addini, Allah ta'ala ya ba su ilimi.
Man yuridullahu bihi khairan yufaqihuhu fid din, wanda Allah yake son sa da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini, yayi kuma aiki da ilimin addini. Kaga kenan wannan imama, wannan shugabancin, leadership da suke samu har su zama authority, za a ce sun ce, sun isa a ce wane ya ce, saboda ya kai matsayi. Kamar a ce al'imamu Malik ya ce, al'imamu Shafi'i ya ce, al'imamu Abu Hanifa ya ce, al'imamu Ahmad bin Hanbal ya ce, al'imamu An-Nukhai ya ce, al'imam Dawus ya ce, al'imam Siddi ya ce. Kaga wannan imam ɗin da kaji ana faɗa title ne, matsayi ne wanda iliminsu da aikinsu da almajiran da suka taso da su da aikin da suka yi wa addini ya samu musu da wannan matsayin, sun isa su ce sun zama authority a cikin addini. Kaga kenan wa'annan dukkaninsu mujtahidai ne. To sannan kasansu akwai mustadilli, sannan kasansu akwai kuma muqallidi. Shi kansa imanin muqallidi da yawan malamai suna inganta shi, saboda an kace mutum imaninsa sai ya zama mustadilli zai inganta, to ai kaga imanin da yawa zai raunana. Tunda yanzu ka je bakin kasuwa ka tsaya, duk wanda ya fito daga kasuwa kai mai tambaya akan al-imanu billah wa mala'ikati wa kutubi wa rusuli, yayi maka bayani ijmalan wa tafsilan da ayar Qur'ani da ta hadisi. Kana ga mutum nawa a wanda suka shiga kasuwa? Idan wanda suka shiga kasuwa mutum 5,000 ne, a cikin 5,000 mutum nawa za ka samu? Amma duk suna da imani da Allah da ranar lahira, kuma duk sun yarda a kabari za a yi tambaya. In ka ce a kabari za a yi tambaya, zai ce i akwai. Waye zai tambaya? Zai ce Munkarin da Nakir. To yana gama faɗa sai ka ce kawo aya ko hadisi da ta gwada haka. To nan fa, amma fa yana da imanin, kaga muƙallidi ne, rataya yayi, ko ba haka ba? To yanzu idan ka ce lalle imani ba zai amfana ba sai na mustadilli, kaga imani kenan da yawa fa za fa a yi arin gizo fa, wanda fa ba zai amfana, ko kuma a ce wanda duk bai kawo ayar ba sai an masa bulali, ko bai kawo hadisan da ya kudure haka ba. Ya imani da siradi, ya imani da hisabi, ya imani da mizani, amma ka ce mizani sai ya ja maka walwazan yawma izinil haq, sai fa amma man thaqulat mawazinu. An ka ce hisabi sai ya ja aya fa amma man utiya kitabahu fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. In ya ce siradi sai ya kawo hadisi na siradi, sai a ce duk abin da ya yi, amma zai ce maka ƙwarai ku akwai. To in ba a yi sa'a ba wani lokaci wani muƙallidin sai fa nasa ya fi ƙwari akan wanda ya karanta hujjar amma nazari kawai don musu, ko ba haka ba ne? Za a iya samun wanda muƙallidin nasa ya yi ƙwari, ya tambayi malamai masu bin sunnar Manzon Allah, ya yi koyi. To waɗannan mujtahidai ne, sun fice, sun wuce matsayin mustadilli. Wanda mustadilli shi abubuwan duk da ya ƙudure zai iya kawo maka ayoyi da hadisai, mustadil yana da dalilai, amma fa bai kai mujtahidi ba har yau. To waɗannan imaman bayan duk ya kawo abubuwan da suka faɗa a kai, wanta kadaha, ya kuma musu intiƙadi, an aka ce ya musu naƙadi, ya warware su filla filla. Da ya gama wannan, Ibnul Qayyim sai ya ce akwai wata firka wacce take cewa waɗannan nassosin da kuma iri-irensu na daga abin da aka ambata, to abin da suke wato hukuntarwa uquba, wannan ba uquba suke fa'idantarwa. Saboda haka wannan baya lazamta cewa dukkan abin da ya samu na hukunci, duk abin da ya samu na hukunci sai hukuncin ya tabbata. Saboda hukunci akwai abin da in aka faɗe shi na hukunci yana iya tabbata ne idan an sami irtifa'ul mani, ɗagewan mani. Akwai kuma abin da za a faɗe shi na hukunci, an faɗe shi, hukuncin yana nan, amma hukuncin ba zai zartu ba saboda akwai mani. An fahimci ko wannan magana? Wato ƙa'ida idan aka ce ga wani hukunci akwai subutu shurut, to hukuncin zai tabbata an samu subutu shuruɗi da irtifa'ul mani'i. Da an samu sharaɗai sun cika amma kuma ga wani mani'i, to hukuncin ba zai zarta ba. To kaman wannan haka yake, bayanin yana da tsawo amma gwari-gwarinsa kenan kawai. Akwai abin da yake lallai tabbatar hukunci, sharaɗi ya cika, mani'i ya kau. Da sharaɗi zai cika, mani'i kuma yana nan, to hukuncin bai tabbata ba. Da kuma a ce sharaɗi bai zo ba ma, to kaga zancen ma bai taso ba. To kullum ana la'akari da mani'i. Hukunci sharaɗi zai iya zuwa kuma ba a sami irtifa'ul mani'i ba. Misali, ai kaga duk wanda yake Mace wacce ta kai mukallafa, shari'a ta hau kanta, baliga, aƙila, da'awar musulunci ta je mata, ba shine takalifi ba. Albaligu al'aqilu alladhi balagathu da'watu ad-din al-islami, duk shari'a ta hau kan wanda ko bata hau ba, sharaɗan sun cika ko ba su cika ba, to za a iya samun mani'i kuma. Kaga sharaɗan sun cika, hukunci ya hau ko, to sai kuma ta zo sai ka gabata sallah. Me ya hana ta? Mani'i ne, jini ne ya zo, kaga ba ta yi sallah ba. Za ta rama wannan sallar? Ba za ta rama ba. Shi yasa hadisin Mu'adatu da take tambaya Aisha radiyallahu anha, me yasa mata ba sa rama sallah in sun yi haila amma suke rama azumi? Tace a haruriyatun anti, ke ma ba khawarij, kina cikin khawarij ne? Tace a tambaya nake kawai. Sai tace to a zamanin Annabi in jini ya zo mana, ni Umaru bi qada'is siyam wala ni Umar bi qada'is sala. Kaga ba a wannan haka yake. To kaga mukallafa ce, amma kuma gashi hukuncin sallah bai zauna a kanta ba, kuma mukallafa ce, saboda an sami me? An samu thubutul mani'i, ba a sami irtifa'ul mani'i ba, wannan jinin ne ya hana. In ya kau kuma sai hukunci ya haukanta. Kaga ga sharadi ya zo, to shi ma yanzu ga sharadin shiga, wannan sharadin ya zo kisa. To amma akwai wani mani'i kuma da zai hana shi khalidan fiha. Me mani'in? Imani ko yaya yake a ransa. To kaga ai ba tufka da warwara a addini, sai dan ba a fahimce shi ba. An sami thubutu shurut, amma irtifa'ul mani idan aka samu kuma mani'in bai ɗage ba, yana da imani da Allah da ranar lahira. A ka'ida kuma hadisin wannan Ubadatu bin Samit na Sahihul Bukhari, ko da dai da ƙwayar zarra imani yake a rai, wuta za ta cinye duka fitintunan mutum, duka sharurrukansa, duka ma'asiyarsa, duka zunubinsa, duka munafuncinsa, duka fasadinsa, duka in ta cinye imani ko ƙwayar zarra ne, wuta ba ta iya cinsa. Ya fi ƙarfin wuta imani, al'imanu billah. To wannan imanin shi za a ɗauko a yar a daidai na harul haya, wata ƙorama ce ta rayuwa. Haka mutum zai tsiro kaman kan wuta aka yadda shi, wannan ƙoramar danshinta imanin zai dinga tashi har ya zama kai da aka ƙone ka, ka ƙone ɗin sai ka dawo yadda kake kuma. A jikin mai ka tsiro? Imanin. Kaga yanzu kai zallar imani sai ka shiga aljanna. Wancan kuma fitintunin naka duk an gama ƙone su. Yanzu kai zallar wannan nagarin ne, shine faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin. Har imani ma haka yake, imani ko ƙwayan khardal ne, wuta ba ta cin sa. To yanzu a ce wanda ya kisan nan kuma na gangancin akwai wannan imanin a tare da shi, ba mushriki ba ne, musulmi ne. To abin da kuma zai ƙara gwada maka har yanzu ba za a fitar da shi daga musulunci ba. Ko wanda ya kisa na ganganci duk da wannan narkon, musulmi ne ko kafiri? Musulmi ne. Ga aya can, ya ayyuhal ladzina amanu kutuba alaikum alqisasu fil qatl. Al qisas, tunda aka ce qisasi, kai ka san kisan ganganci ne. Al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha. To yanda zaka san ba kafiri ba ne shi mai kisan, faman ufiya lahu min akhihi shay'un. Kaga wannan akhihi din ba wanda ya kashe, al maqtul killed shine akhihi din. Kaga wanda aka kashe din ai mumini ne. To shi kuma wanda ya kisan sai aka ce masa dan uwansa, min akhihi, daga dan uwansa da ya kashe. To tunda shi mumini ne, shi ne kisan aka ce wancan da aka ya kashe dan dan uwansa ne, shi ma me yake nan? Min akhihi shay. To haka min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf, ya bibiya wa da'un ilayhi bi ihsan, dalika takhfifun min rabbikum wa rahma. To kaga tunda aka ce dan uwansa ne, har yanzu hakan bai fitar da shi daga me ba, daga milla. To wannan shine mafi kyan tawili da aka yi. To sannan kuma duk da ba shari'ar mu bace, a ba abubuwan da suka gabata na Banu Isra'il, wani yayi irin wannan, yayi kisa guda 99, ya je gurin rahibi, ba malami ba, tunda shi rahibi mai yawan bauta ne, bauta kuma ba ilimi akwai matsala, tunda baka gina ta kan haske ba, me Allah yake so, me manzon Allah yake so, ilimi. Sai yasa ya ce lallai lallai wa yas'alul ulama wa yaqtadiya bil mutabbi'ina li sunnati Muhammad. A ka'ida ko shi muqallidin ya riƙa tambayan malamai, sannan kuma ya riƙa kallon malamai masu riko da sunnar Annabi ya suke aiwatar da ibada, sai ya koya.
Ya je ya zauna, kamar yadda babar Imamu Malik ta kai shi gun Rabi'a, ta ce kai ka koyi tarbiyyarsa. Zuhuri kuma iliminsa, Rabi'a kuma koyi tarbiyyarsa. Ashe za ka iya koyi daga gun wanda ya sani. Yayin in dai mai bin sunna ne, mai taka tsantsan, wanda ya ɗau addini aƙida, ya ɗau addini ta farkin tsira, ya ɗauki rayuwar nan temporary, lahira kuma permanent, yake da ƙuduri mai kyau ingantacce, ya tabbata a zuciyarsa kuma aikinsa ya gasgata, kamar yadda Hassan al-Basri ya ce al-imanu shay'un wa qara fil qalb wa saddaqahu al-amalu. Ya tabbata a zuciya amma aiki yana gasgata shi. Ba ta yadda za ka ce takawa ta cika zuciyarka a ganka kuma aikinka duk na haram kai dama dama a ciki, ka ce kuma ya tabbata a nan. Aiki yana gasgata me a zuciyarka. To irin wannan sai a yi koyi da su. To shi kaga wancan yayi kisan da ya tambayi rahibi, rahibin ya ce ya matsa ya bashi guri kada masifarsa ta shafe shi, bala'in da ka tattaro kanka na zunubi kada fitina ta sama, matsa ka ban guri, ina kai ina tuba kuma, ai kai ka gama rubewa gaba ɗaya, ka zama gwalagwaji. Kaga haka ya cika na ɗarin da shi, sai ya fusata shi. Da 99 ne, kaga da akwai subtraction na 1 a cikin 100 ko? To yanzu shikenan kawai sai ya cike, ta zama biyu za ta shiga in za a raba. Ya cike na 100 da shi. Amma duk da haka bai haƙura ba, ya ƙara neman malami, ya tambayi mutane waye ake ganin sa dama dama. Da da ya tambayi dama dama sai aka nuna masa rahibi. An ɗauka dama dama a gun kawai bauta ne ko ba ilimi. Da aka nuna mai ilimi, ya ce kaji kaji rai 100 fa na kashi, tuba nake so ne. Ya ce a wane ni in shiga tsakaninka da Allah? Ai ba zan rufe ma ƙofar tuba ba, ai ƙofar tuba a buɗe take. Yanzu ka ya kaji a zuciyarka ka yi nadama? Ya ce ya yi nadama. A zuciyarka kana so ka koma wa aikin? Ya ce ba na so. A zuciyarka ka ci gaba da cakuɗa da aiki? Ya ce ai tun daga ɗarin na kame hannu, ban ci gaba da cakuɗa ba. Yanzu kaga fatawa yake so ya ji, ya ƙara ko kar ya ƙara, kamar yadda Ibnu Abbas zai tambaye ka haka. Saboda haka ya ce yanzu to tun da tubanka ya inganta, ka tsame kanka daga garin nan, akwai salihan bayi a guri kaza kaza, ka je gurinsu, ka tattaru, ka shiga cikinsu, ka ci gaba da bin Allah. Innal hasanati yudhibna sayyi'at, wannan hasana da zaka yi sai ta goge ma munananta. Ka je ka ci gaba, sha'aninka kuma yana ga Allah, Allah zai karɓi tuba. Haka ya ce to ya gode, ya tafi. Sai da yayi rabi sai Allah ya karɓi ransa, bai karasa can ɗin. Kaga mala'ikun rahama suka zo nasu ne, mala'ikun azaba suka zo suka ce nasu ne, baka ga 100 ya kashe ba? Su kuma suka ce baka ga kuma zuciyarsa ta kare gun Allah ya tafi ba? Haka aka turo wani mala'ika shi ma a sufan mutane, ya zo ya ce me ake? Aka ce wani argument ne, kaji kaji. Sai ya ce to su dakata ya raba, a auna a gani, can ƙasar da ya fuskanta ta nagari in ita tafi kusa a bai na rahama, ƙasar da ya baro ta mutanen banza in ita tafi kusa a bai na azaba. Haka aka auna. Ana auna sai aka ga inda ya fuskanta shi ya fi kusa, amma da ɗani ɗaya, takun hannu ɗaya, da haka ya fi kusa. A wata ruwayar ma ce aka yi Allah ne ya wahayi ga ƙasar can, ya ce ta ɗan matso kaɗan rabin taku. Ita waccan ta ‘yan banzan aka ce ita ta ɗan ja baya kaɗan, ita ma rabin taku. Kaga waccan ta matso rabin taku, waccan ta matsa rabin taku, kaga taku ɗaya ya cika, matsa waccan da matso wannan. Nan aka sami sai ya jojime ya ce a bai na rahama, suka tafi da ruhinsa saboda tuba da yi. To wannan kisa ya kaga har guda nawa? Guda 100, kuma an karɓi mai tubansa. To wannan ga wanda tuba zai yi ba za ka rufe masa ƙofa ba, amma fa ga wanda bai ba, in ya zo ka karanta masa wannan aya. Idan ka karanta masa duk wani tawili da aka yi wanda yake buɗe masa ƙofa ya kisa, kar ka buɗe wannan tawilin, kai masa rugu-rugu kawai, ka nuna masa ai khalidan fiha. In ya ce wanne irin kuludi ne, ka ce duba zahirin ayar kawai, yi ta maimaita khalidan ɗin maimai, in dai bai taɓa ba, yi ta maimaita ai khalidan kawai, ga dai zahirin ayan nan dai khalidan, amma kakka nemo masa inda aka ce kuludi ne mu'akkat, kar ka nemo, ka ƙyale shi, kakka tsaya wani bashi abu. An ka ce kuma ga fushin Allah, ga la'ana, ga azaba mai girma, ga kuma wacce aka yi masa tanadi, ka rufe shi a haka. Amma idan mai kisan ne shi kuma wanda ya yi ya zo, sai ka nemo masa wayancan tawilolin, ka buɗa masa, don shi ma ya ji mutum ne har yanzu da sauransa, zai iya kusantar Allah, ya samu kai a gurin Allah subhanahu wata'ala, kada ya ci gaba da yin wannan barna din. To wannan shine a taƙaice a tafsirin da malamai suka yi wannan aya. Sai Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu idza darabtum fi sabilillah. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون أرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Na a cikin wannan ayar Allah subhanahu wata'ala yana umartar bayansa muminai idan suka fita jihadi don ɗaukaka kalmarsa, shine ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, idza darabtum fi sabilillah, tafiya a ban ƙasa, abdar, amma fi sabilillah, abdarbu fi sabilillah, tafiya, darbu kaman asali duka ne, amma nan duka doka tafiya, kamar da za a ce an niki tafiya, an nike ta, ko kuma a ce an doki tafiya ko an bugi tafiya, shine darb. To wannan idan kuka fita fi sabilillah dan ɗaukaka kalmar Allah. Amma idan kaga idza darabtum fil arabi, wannan kuma kasuwanci yake nufi. Duk inda kaga ad-darbu fil arab kasuwanci, ad-darbu fi sabilillah tafiya jihadi. To idan kuka fita jihadi, kamar faɗin Allah subhanahu wataala, wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah, cikin suratul Muzammil, kaga yadribuna fil arab ba fi sabilillah ba, sai Allah ta'ala ce yabtaguna min fadlillah, kaga wannan saye da siyarwa. Musulunci yana kwadaitar da mu irin wannan ɗaukan kaya a kai su inda babu irin su, a sai da su, a siyo irin na can a kawo inda, fatauci kenan, shine abdaru fil arab. Wannan kuma abdaru fi sabilillah na jihadi. To idan kuka fita wannan jihadi din, wabtiga amardatihi, da neman yaddar Allah, fata bayyana, ai ku riƙa neman bayani, eh, ku riƙa neman bayani cikin dukkan al'amura waɗanda suka rikitar da ku. Kar kawai abu akwai shubuha baka tsantsance ka cancance ka je ka afka masa ba, saboda su al'amura da Allah ta'ala ce fata bayyano, ku riƙa neman bayani, ku riƙa tantance abu. Al'amura sun rabu gida biyu: akwai al'amura wanda suke wadiha, akwai kuma ghairu wadiha. An aka ce wadiha, wacce take a fayyace, akwai kuma wanda suke ghairu wadiha, ba a fayyace suke ba. Akwai me? Akwai mishkila, akwai abu mai rikitarwa, akwai shubuha. To duk wanda yake ma'abocin shubuha ne ba a fayyace ba, ku nemi bayaninsa. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, a wata qira'a amma fatasabbatu, ku tabbatar. Bi a tara da biyu, wadihi kawai huɗu ne. Kaga wannan qat'i ne, ba zanni ba ne. Amma duk abin da yake mai shubuha ba qat'i ba, to falwadihatu albayyana, wata take bayyananniya, la ta'taju ila tathabbutin wa tabayyun, ba ta buƙatar sai an tabbatar, kawai haka yake, fuska ɗaya ne da ita, saboda an samu tahsilu hasil, tabbatar abin da ake so. Amma mushkil wanda ba wadihi ba, lalle mutum yana da buƙatar ya nemi bayani don ya san zai iya gabata ga wannan abun ko ba zai iya ba, saboda ta hanyar tabbatarwa ne kawai fa'idodi da yawa za su tabbata, za kuma a kame gabarin sharurruka masu girma. Amma idan a cikin addinin mutum da hankalin mutum da kuma wato rayuwar mutum ma gaba ɗaya, saɓanin wanda yake gaggawa cikin al'amura da farko yake afka musu ba tare da ya nemi mai ba bayani, to abu nawa ne ma mutum zai ce amma ya ji kunya saboda ya afka wa abu ba tare da ya nemi mai ba. Shubuha ce ta zo masa kawai, sai ya ɗauki ɓangaren shubuhar ya zartar da hukunci, ashe ba haka ba ne, kafin abu ya bayyana. Kamar yanda ya tabbata a cikin wannan ayar dalilin sauka, wanda ayar ta zarge su saboda sun yi kisa, eh, kisa suka yi ba tare da sun nemi bayani ba, kuma wanda suka tashi suka kashe ɗin wanda yake bai cancanci a kashe shi ba ne, sannan kuma suka ɗauki ganimarsa da dukiyarsu a tsammaninsu Wannan kisan da suka yi kisa ne na daidai. Wannan ya kasance kuskure ne a hakikanin lamari. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wala taqulu liman alqa ilaykumus salama, kar ku sake ku ce da wanda ya jefo muku kalmar kuɓuta ya ce la ilaha illallah, shine alqa ilaykumus salama. Sanda za su kashe shi dinga la ilaha illallah, sai su Usama bin Zaid suka ce ya faɗi la ilaha illallah ne dan ya tsara jininsa, tsoron takobi ne, ba dan Allah ya faɗa ba. Wa ya faɗa maka haka? Annabi ya zarge su sosai. Duk sanda ya ce la ilaha illallah, kai dai kai amfani da me zahiri, amma batun ka ce tsoron takobi ne ya janyo ya faɗa, ba naka ba ne. Tunda as-sara'ir, sanin abin da zuciya ta rufe, ilmuha inda Allah, sanin hakan yana gon Allah. To Allah sai ya hana su, ya ce wala taqulu, kar ku riƙa cewa liman alqa ilaykumus salama, ga wanda ya cillo muku aminci da kuɓuta ya ce la ilaha illallah, kar ku riƙa ce masa lasta mu'minan, kai ba mumini ba ne, kai ba mumini ba ne. Kar ku riƙa faɗan haka, kamar yadda sun aiwatar da haka. Annabi har ya ce musu yanzu idan la ilaha illallah ta titsiye ku a ranar alkiyama, ta ina za ku fita? In ta zo ta ce ahalina, ahalina, ma'abocina wanda ya ambatan kun kashe shi, kun ce shi ba mumini ba ne, ya za ku yi? Tabtaguna aradal hayatid duniya, kun yi wannan kuna masu wato burin aradal hayatid duniya, wani kaso na duniya wanda yake mai karewa, al'aradul fani alqalil, shi kuke buƙata, mai karewa ɗan kaɗan, kuka fifita shi alartikabi ma la yanbaghi, akan wato aikata abin da bai kamata ba, wanda wannan da kuka aikata don neman wannan ɗan ganimar da za ku samu, to na gun Allah kuma sai ya tsere muku ladan Allah, sai ya tsere muku wanda yake mai girma, wanda yake mai dawwama. To na gun Allah kuma shi ya fi alkhairi, kuma shi ya fi wanzuwa. Amma mutum ya zo ya ce la ilaha illallah, kun ce masa lasta mu'minan, kai ba mumini ba ne, don ku kashe shi ku karɓi mai ganima, abin da yake hannunsa. To a cikin wannan akwai ishara a cikin wannan faɗin wala taqulu liman alqa ilaykumus salama lasta mu'minan, kar ku faɗa haka. Dan me? Saboda tabtaguna aradal hayatid duniya, kuna nufin ɗan jin daɗin duniya, wani kaso na duniya. Fa inda Allahi maganimu kathira, a gurin Allah akwai ganimomi, romo mai yawa wanda baya karewa. To a cikin akwai ishara cewa shi bawa ya kamata gare shi lalle idan ya ga wasu abubuwa wa'anda zuciyarsa za ta ja shi zuwa son rai ta cutar da shi, to lalle ya tunatar da ita, ya tunatar da ita abin da Allah ya tanadan mata. Kwarai kuwa a cikin nan akwai wannan ishara. Ai kaga da aka hana su aka ce kuna son wani ɗan kaso na duniya mai karewa, sai kuma Allah ya ce ai gashi a gurin Allah akwai maganimu kafira. Kaga an hana su kar su taɓa wancan ta hanyar tunatar da su na gurin wa? Na gurin Allah. To wannan akwai ishara, zuciyarka sanda take so ta afka wani abu na kaskanci a nan duniya, tunatar da ita ka ce kakki afka, ki jira mana, a aljanna akwai, a gun Allah akwai, sai ta ƙi ta aikata. Kaga kenan ɗaya daga cikin solution, mafita da bawa zai dinga hana kansa bin son zuciya, ya riƙa tuno tanadin da Allah ya, kamar yadda Allah ta'ala ya hana muminai bin wannan son zuciya ta hanyar tunato musu abin da yake gurinsa. Ashe tunato abin da yake gurin Allah ɗaya daga cikin abin da zai zaburar da zuciya ne, ya kwaɗaitar da ita ɗa'a ga Allah, ya kuma hana ta bin son zuciya. Shi yasa duk wanda ya mutu yana shan giya bai tuba ba, to ko ya shiga aljanna fa ba zai sha ta aljanna ba. Haka yake, ko ya shiga aljanna ba zai sha ta aljanna ba in dai bai tuba ba. Amma idan ya tuba, Allah mai karɓar tuba ne, sai ya zama ya sha ta nan ya tuba, kuma a can ma ya me ya sha, saboda waccan an tanade ta ne ga wanda ba sa shan nan. Haka alhariri shi ma an tanade, tunda ya ce kakku sha. Haka gold, Wanda namiji da yake kwalliya da shi a nan duniya, na mumine ne a lahira. Kaga shi ma an ya mutu bai tuba ba, shikenan a kwalliyarsa sai a cire masa shi, tun daga shi nan an halatta shi a nan duniya tasu ce, sannan kuma a lahira taku ce. Fa inna lahum fid dunya wa lakum fil akhirah. La ta'kulu fi aniyati adh-dhahabi wal fidda wa la tashrabu fi aniyati adh-dhahabi wal fidda wa la ta'kulu fi sihafihima fa innaha lahum fid dunya wa lakum fil akhirah. Taku ce a lahira. To mutum zai iya tunatar da kansa ta hanyar abin da Allah ta'ala ya tanadar masa don ya hana zuciyarsa ya bata haƙuri, ya ce ta ɗan haƙura, ai taƙin kaɗan ne, shi ma ita ma akwai nata da za ta samu, yana ina, yana lahira. To sannan Allah ta'ala yana mai tunatar dai da irin masu wannan aikin wanda aka ambata na farko, yana masu tunatar da su kafin ya shiryar da su zuwa musulunci. Ya ce kazalika kuntum min qablu, kuma da har wani zai ce la ilaha illallah ku kuma ce masa lasta mu'minan, kuma da haka kuke yi, kuma da haka kuke, imaninku yana da ne rauni. Famanna Allahu alaikum, sai Allah ya muku ni'ima. Ai fa kama hadakum ba'da dalalikum, kaman yanda ya shiryar da ku bayan da kuma batattu ne, fa kazalika yahdi ghayrakum, haka yake shiryar da wanda ba ku ba. Wa kama anna alhidayata hasalat lakum shay'an fa shay'an, kaman yanda shiriya ta tabbata a tare da ku kaɗan kaɗan, shay'an fa shay'an, shay'an fa shay'an, haka ko fa kazalika ghayrakum, haka shi ma wanda ba ku ba, ba a rana ɗaya ba ne. To kaga wannan Allah ta'ala sai ya tunatar da su halin su da sanda su ma ba su shigo musuluncin ba, da kuma sanda suka shigo imanin su bai me ba, bai ƙarfi ba. Sai sa Allah ta'ala ce kazalika kuntum min qablu, wannan ya ayyuhal ladzina amanu din, kuma da haka kuka kasance kafin imanin ku yayi ƙarfi, haka kuka kasance kafin ku shirya daga bata. Wannan duba ne zuwa hali na farko wanda yake tawayayye, da kuma mu'amalantar wanda yake kan irin wannan halin. Wannan yana nuna lutuf, tausasawa a cikin wa'azi. Ka yi shi da hikima, ka riƙa kallon wanda kake kira, kar ka zafafa masa. Ta iya yiwa abin da ya sa ka gan shi a haka bai tsinkayi abin da ka tsinkaya ba, ka bi shi a hankula. Kamar yadda wa'annan ba su bi wannan wanda suka ce wa lasta mu'minan, ba su bi shi a hankula ba. Kawai ya ayyuhal ladzina amanu idza darabtum fil ard fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan tabtaguna arada al hayatid dunya. Kuna buƙatan wannan, fa inda Allahi maganimu kafira, kuma kadhalika kuntum min qablu, kuma da haka kuke kamar yadda yake ɗin nan. Famanna Allahu alaikum, sai Allah ya muku ni'ima. Fatabayyanu, ku riƙa neman wannan. To duk wanda zaka yi wa wa'azi, kai masa bil lutuf. Daga wanda suka gabace mu, wani ya zo zai wuce, ya tarar da mai sabo, ya ce ka bari sabo ne, ya wuce. Karo na biyu ya ƙara ganinsa, ka bari sabo ne, ya wuce. Karo na uku ya ƙara ganinsa, sai ya rantse da Allah, Allah ba zai gafarta wa wannan ba mai sabon. Allah sai ya wahayi ma annabin wannan lokacin, wane ne nan yake rantsuwa ba zan gafarta wa wani ba? To na gafarta wa wannan ɗin da aka ce ba zan gafarta masa ba har ake rantsuwa. Shi kuma mai rantsuwan na lalata aikinsa. Ba ya tsaurara ba? Kai ma da haka kake, kamar yadda wannan ɗin rauni ne da shi, kai kuma imanin ka yayi me yayi ƙarfi, sai kake so kai fa shay'an fa shay'an ka zama yadda ka zama, ka samu tarbiyya, sai kake so shi ma a rana ɗaya sai ya zama kamar ka. Ai kaga abin bai ba ko? To shine ishara a cikin wannan ayar, kazalika kuntum min qablu, kuma haka kuka kasance kafin wannan ɗin. Famanna Allahu alaikum, sai Allah ya muku ni'ima. Fata bayyano, ku riƙa neman bayani. Wannan dole ne ka ji mutane bil lutuf, al mau'iza al hasana bil hikma, ka riƙa tausasa musu. Yassiru wala tu'assiru, kar ka zama ka tsaurara, ka tsaurara, ka tsaurara. Lallai tunda kai ka saba yin raka'a kaza a dare ɗaya, wanda zaka fara shiryarwa a yau ya fara, ka sai yayi kamar taka. Abdullahi bin Mas'ud ba yayi haka ba, yana matashi ya bi manzon Allah sallah, ibadar manzon Allah. Ka duba babin ibadar manzon Allah, zaka gani Ash-Shama'ilul Muhammadiyya, Na Imamu Tirmizi, duk sai Imamu Bukhari sun rawaito ibadar manzon Allah. Ya zo ya buɗe karatu, ya gama Bakara a tsaye, suratul Bakara izu 5 ɗin nan ya take ta a tsaye. Wane mutum? Da tun yana ta aya 100 zai ruku'u, in yi aya 100, ya ga an yi 100 an wuce. An kai har akai anta maulana fansurna alal qaumil kafirin, ba an rufe Bakara ba, sai yake ta to yanzu ruku'u zai kawai, ya ji an buɗo Nisa'i. La ilaha illallah. Haka aka yi ta yin Nisa'i, haka aka yi har sai da ya kai yastaftunaka qul la yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu, ya kai shi ma ƙarshe yubayyinu Allah lakum an tadillu wallahi alimun hakim. Kaga an rufe Nisa'i ko? Sai ya ce a to ai an gama. Kawai ya je ya buɗo Ali Imrana, la ilaha illallah. Sai da ya je tafiya tafi, sai da ya allazina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun, wajen izu 10.5, sannan yayi ruku. Kai Bin Mas'ud ba ya ce ko a zuciyata da na dinga sassaka, anya ba zama zan ba in fice in exit exit. Sai dai dinga sake sake babin ijtihadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa ce ni ba kamar ku ba ne, ba yayi misali ba, to ya hana mu misali. Ai yayi misali, yayi azumi ya kai azumi bai sha ruwa ba ya zarce, kamar yadda mala ya gabatar a huɗu ba na itikafi. Annabi ya ne misali, amma fa ya hana mu karkai gaskiya. Na ji a hudubar malam ya faɗi irinsa. Eh to kayi ka kwatanta a hudubar da malam ya gabatar taron juma'an nan ba, ya sha ruwa ya zarce ya abin nan. Eh, annabi ne, nasa ne wannan, ya shi yayi, amma fa karkai karkai. Ya wadace ni mutum ne kaman ka ci abin da jikinka dai zai dan ƙarfi, ko ba haka ba? Ya ce ni ba kamar ku ba ne. Yawa ni ya ce ana ciyar da ni, ana shayar da ni, ba fa ciyarwa ta abinci ba, da sanin Allah. Annabi ya fi kowa tsoron Allah. Yadda annabi ya san Allah, wannan sanin Allah da yana ba shi koshi ma. Yadda annabi ya san Allah, ana shayar da shi, ya mantar da shi kishirwa. Kai baka kai haka ba, kai baka kai ba. Saboda haka kai idan ka san ko mai itikafi ko a gida, sai ka ci za ka samu ƙarfi kai bauta, ci ka samu ƙarfi kai bauta. In ba haka ba za a zabge, baka ci ba, baka yi bautar ba, ko ba haka ba? Shi ko bai ci ba, saninsa da Allah zai ba shi kaimin ba zai iya kwanciya ba, ko ba haka ba ne? To haka abin yake. Wannan shine sahihiya. Har sahabban ma sun gwada cewa ibadar manzon Allah. Bin Mas'ud kalle shi fa, Abdullah bin Mas'ud ya ce ya kusa ya zauna a haka. Kuma Aisha tace idan yana nafila hatta ta tafaddara me qadamahu, ba kumbura yatsunsa suke ba. Ta ce masa kai ya zaka tsananta a kanka, Allah ya gashi kuma Allah ya gafarta maka, amma fa kayi ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Sai ce afala akunu abdan shakuran, balan kasance bawa mai wannan duk godiya yake, duk godiya yake. To amma shi din da yake wannan aikin, kaga aikinsa ko, shi ya shigo gida ya ga wata mata abun sai da to Aisha ya ce wannan wace? Aisha ta ce wance kenan in ta fara sallah kaza kaza. Annabi ya ce maha, ta daina haka. Kaga shi ga yadda yake, sai ta daina haka. Ya ce Allah ba zai kosa ba matuƙar ba ku kosa ba. Addinin nan in kuka tsananta kanku zai rinjaye ku. Eh, Allah ba zai kosa ba in ba ku kosa ba. Abinda ake so ahabbul a'mali ila Allah me adwamuha wa in qalla. Ka dawwama ka ne ko da dan me dan kaɗan, ko da ɗan kaɗan, ka dawwama ka ne ko da ɗan kaɗan ne. Ba wanda za ka rarumo ɗin nan ka kwana kana, amma ka yi kwana ɗaya biyu ka watsar. A wanda ake so wa abu da rabbaka hatta ya atiyaka al-yaqin, kai tayi kai tayi me yaqinin mutuwa hatta atana al-yaqin. Sanda Usman bin Maz'un ya mutu, annabi ya ce ja'ahul yaqinu. Ka dawwama ka ne, ba wanda za ka rarumo ka ƙi ka ci abinci, ka katale, ka rame, kai wai kai fata-fata da kai har a zo ana ƙara maka ruwa. An fahimta ya ko? To haka yake. Inna Allaha rafiqun yuhibbu ar-rifqa. Allah yana da taushi kuma yana son tausasawa a ciki. Haka ake so a riƙe a dawwama anai. To Allah ta'ala ya ce aka sarfa ta bayyanu, ku riƙa neman bayani. To idan mutum ya fita, idan fa idza kana man kharaja lil jihadi, in wanda ya fita jihadi ma wa mujahadatu a'da'illah, da kuma yaƙar makiya Allah, wa qad ista'adda bi anwa'il isti'dad, ya kuma yi tanadi da nau'o'i na isti'dad, tanadiddika tanadiddika lil iqa'i bihim, dan ya afka musu. Idan hashi ma'amuran bit tabayyun, an umarce shi ya dinga neman bayani. Mai jihadi ba wanda ya tanadi, aka umarce shi ya riƙa neman mai at-tabayyun liman alqa ilaihi salama, ga wanda ya Ce masa ya musulunta, ko ya ce a'a, shi ba zai yaƙe shi ba, ya ba shi mai aminci. To kaga ya kasance wa kanatil qarina qawiyya fi annahu innama, haƙiƙa wannan wanda ya ce ya cillo aminci, ya ce ta'awwaza min alqat, ya nemi me kariya ne dan kar a kashe shi, wa khawfan ala nafsihi, dan tsoron kansa. To fa inna zalika yadullu ala al-amri, wannan yana nuna ala al-amri bit tabayyin wa tathabbut fi kulli al-ahwal. Idan mai jihadi ma sai ya nema, to dukkan halaye na mu'amalarka ka riƙa neman tabbatar da magana wanda a ciki akwai shubuha, dan ka tabbatar, dan bawa ya tabbatar ina fuskacin gaskiya take, har me hatta yattabi lahu al-amru, har lamari ya fito maka fili. Duk ma abin da zaka daura, ka daura akan abin da yake tabbas, kar ka zama kana cikin shubuha. Sannan kuma ya zama gaskiya ta bayyana daga abin da yake ba gaskiya ba. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Allah ta'ala ya kasance bima ta'malun, da abin da kuke duk aikatawa, khabiran, mai zuzzurfan sani. In aka ce zuzzurfan sani, har abin da ya ɓuya gare ka ya sani. Kai tun kan ka yi aikin ya san za ka yi. Kaga ai cikar zurfin sani ko? Kai da ka aikata ai baka san za ka aikata ba sai da ka me? Sai da ka aikata. To Allah tun kan ka aikata ya sani, kai ko baka san zaka sai da ka aikata ko? To kaga ko tun da shi tun kafin aikin ya san za ka yi, kaga sanin sa menene? Zuzzurfa ne, shine khabir. Khabir mai zuzzurfan sani. Daga zurfin sanin sa ya san aikin kafin aikata shi. Kai mai aikin kanka baka san shi ba sai da ka aikata. Sannan kuma ya san nufinka a zuciyarka dan me kai aikin, me kake nema. To shine inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Allah ta'ala kuma mai zuzzurfan sani ne dangane da abin da kuke aikata. Fayujazi kullan, zai saka wa kowannen ku ma amilahu, abin da ya aikata, wa nawahu, kuma ya niyanta. Sauran mutane kuma ba su san niyyarka ba, amma Allah ya sani, ya san niyyar. Bi hasbi ma amilahu min ahwali ibadihi wa niyyatihi, ta gwargwadon abin da ya aikata na daga halayen bayansa da kuma niyoyinsu. Saboda haka Allah ne ya san niyyar wannan wanda ya ce alqa ilaikumus salam. Kai kuma da kace lasta mu'minan, Allah duk shi ya san niyyar. Da mai ce lasta mu'minan da wanda kuma alqa ilaikumus salam, duk Allah ya san meye niyyar su, Allah kuma zai saka musu. Allah ta'ala ya sa mu dace. To insha Allah a nan za mu tsaya. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا واتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامه انك لا تخلف الميعاد. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم انصر اخواننا المسلمين في جميع العالم. اللهم انصر اخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم انصر اخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم انصر اخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم ايدهم بنور منك. اللهم ايدهم بروح منك. اللهم ايدهم بروح منك. اللهم اجعل لهم من لدنك وليا واجعل لهم من لدنك نصيرا. اللهم اجعل لهم من لدنك وليا واجعل لهم من لدنك نصيرا. اللهم اجعل لهم من لدنك وليا واجعل لهم من لدنك نصيرا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم أصلح لنا في ذرياتنا. اللهم أصلح لنا في ذرياتنا. اللهم أصلح لنا في ذرياتنا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. واجعلنا للمتقين إماما. واجعلنا للمتقين إماما. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.